Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Mrs. Jemun Home. Inda muka saba kawo muku littattafai masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa. A yau ma ga mu da wani sabon littafi na mai suna Aliyu Haidar na marubuciya Kausar M. Hassan, wanda ni Mama Hanif zan riƙa karanto muku. Da fatan yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Alhaji, dan daraja Allah ka yi haƙuri, ni ban san laifin da na yi maka ba. Me ya kawo maganar saki? Cewar 'yan matashiyar matar da ke tsaye a gaban wannan dattijon, wanda ta kasance ita ba fara ba, ita kuma ba baka ba. Shekarunta ba za su wuce 30 ba. Hajiya, na faɗa miki cewa na sake ki saki ɗaya, saboda haka idan Allah ya baki miji ki yi aure. Yana gama faɗin haka ya ja rigarsa ya wuce. Kai kawai ta girgiza saboda ta san tabbas mutum baya taɓa wuce ƙaddararsa. Hakan ya sa ta koma ɗakinta ta tattara kayanta a cikin jaka. Ta ɗau mayafi ta yafa ta fito, zuciyarta cike da kuna da baƙin ciki. Tana zuwa tsakiyar gidan, ɗanta na dawowa daga makaranta. Jakar makarantar shi ya a ƙasa, da gudu ya iso gare ta. Mami, tafiya za mu yi ne na ganki da jaka a hannu? Rage tsayinta ta yi daidai da nashi, ta sa hannu ta dafa kanshi. Aliyu, ba tafiya za mu yi ba, ni dai zan tafi. Kuma a nan zan barka, ina mai maka nasiha da ka zama namiji. Ka zama mai haƙuri da juriya akan duk abin da zai biyo bayan ka. Mami, don Allah kada ki tafi ki bar ni, wallahi zan riƙa jin magana. Ba zan ƙara fasa kwano ko ɗaya a gidan nan ba. Zan riƙa share ko ina, don Allah. Rungume shi tana zubar da hawayen rabuwa da ɗan nata, wanda yake shine sanyin idaniyarta. Aliyu, ni wannan duk bai dame ni ba, kowane yaro haka yake. Asali ma ni kullum addu'a nake maka akan Allah ya shirya ka. Na san kuwa Allah zai amshi addu'ata. Yaran muryar da ta ji ne ya katse mata zancen da take yi. Kai Zubairu, amso min yaron can, ya faɗa murya a fusace. Zubairu da ke kusa ya sa hannu yana raba uwa da ɗanta. Ya amshe shi, Hajiya ta juya ta nufi ƙofar da za ta fitar da ita. Kuka yake yana, "Mami, dan Allah ki dawo ki tafi da ni." Haka ta fice ta bar shi a gidan, zuciyoyinsu cike da tarin baƙin ciki. Ganin bai da mafita sai ta Allah ya sa ya ci gaba da wuce kamar wani sabon zaki da ya fito neman abinci. Hannun Zubairu ya gartsa cizo, wanda hakan ya sanadi sakin shi. Ya tafi da gudu ya haura saman gidan ya buɗe wani ɗaki wanda da alama ɗakin shi ne. Haka ya rufe ƙofar. Kan ƙaramin gadon nashi ya hau ya kwanta ya ci gaba da kuka. Alhaji bai ji daɗin hakan ba, shi kanshi bai san me yasa ya hakan ba. Cike da takaicin abin da ya aikata ya kama hanyar shiga ɗakin shi. Wata mata ce faratas da ita, sanye cikin doguwar riga baka, ta sa ɗan ƙaramin hijabi da baƙin takalmi. Ganin Alhaji da ta yasa ta ja ta tsaya kamar gunkin da aka ajiye. Alhaji, ina Hajiya Salma? Shiru yayi. Can kuma ya nisa ya ce, na sake ta Hajiya Rabu, kuma na ce idan ta samu miji ta aure. Ƙirjinta ta dafa cike da rashin jin daɗi. Haba Alhaji, ka yi haƙuri ka da ita mana, me ya zafi haka? A fusace ba ta amsa, kin ga na gama magana kuma bana so a ƙara damun da magana ta farko. Za ta yi magana ya raba ta ya wuce. Kai ta girgiza ta ƙaraso tsakar gidan, ganin jaka Aliyu da ta yi ya tabbatar mata da cewa ya dawo daga makaranta. Zubairu jiki yana rawa ya amsa kiran da take mishi, na Hajiya, gani. Aliyu ya dawo daga makaranta ne? I, ya dawo Hajiya. To yana ina? Yana ɗakin shi. Alama ce mishi da hannu wanda yake nuna cewa ya wuce, da sauri ya kama hanya ya bar falon. Hajiya rai a ɓace ta hau saman daidai ɗakin Aliyu ta ja ta tsaya, hankali ta fara kwankwasa ƙofar. Aliyu da ya riga ya hasala cike da ɓacin rai yake cewa, wane ne? Aliyu, ni ce mamanka, buɗe ƙofar mana. Ni Ummi ba zan buɗe ba sai Abi ya dawo min da mami. Shiru ta yi tukunna ta ce, ka buɗe, zan maka ko me kake so. Kana so ka sa mamanka kuka ne? Ka san idan bana ganin ka bana jin daɗi. Cikin muryar shagwaɓa ya buɗe baki, Ummi, zaki hana anti ta da ke ni to? Na maka alƙawarin ba za ta ƙara dukan ka a gabana ba, ka ji Aliyu? Ka buɗe min ɗakin. Tasowa ya buɗe ɗakin, da gudu ya faɗa jikin Ummi ta rungume shi. Ya yi matuƙar bata tausayi har cikin zuciyarta. Yi shiru ɗana, ka daina kuka, ga ummin ka nan tare da kai. Zan baka dukkan gatan da mami ɗinka take baka, ka ji ko? Kai ya ɗaga tare da cewa, to Ummi. Murmushi ta yi mishi ta ja hannun shi zuwa ɗakinta.
Tana isa ta tarar da Nana zaune a ɗakin cike da hasala ta taso kan shi. Ummi, ya zaki shigo min da shi ɗakin nan? Sarai kin san baya jin magana. Yanzu nan zai fara fasa min kaya. Ummi ce ta daka mata tsawa, bana son iskanci da ɗiban albarka. Ke kin san haka yaro yake, kowane yaro haka yake, ƙuruciyarsa daban take, kuma ai za ta wuce, lokaci ne. Na ce ta duba Aliyu, ta dubi Ummi, sai kuma kawai ta ce, ni dai gaskiya ke fa me ba za ki zauna da ɗan uwanki lafiya ba ne? Tsaya ki ji, wallahi ne miki iyaka da yaron nan. Fice ki bani wuri. Baki ta tsumburo ta kama hanyar fita daga ɗakin, yayin da Ummi ta juya ta dubi Aliyu. Kada ka damu, ka ji ɗana, mamanka na tare da kai. Mu je mu baka chocolate. Murmushi yayi suka wuce can ƙuryar ɗakin ta. Yayin da Nana ta yi ɗakin ta ta maida ƙofa ta kulle, zuciyarta ne mata kuna saboda ita a duniya ta tsani Aliyu, ba ta son shi ko kaɗan a cikin rayuwarta. A can ɓangaren Hajiya Salma kuwa, tana fita da gidan kai tsaye taxi ta tsayar, ta sa jakarta a ciki. Ta gaya mai unguwar da zai kai ta. Nan suka kama hanya har zuwa unguwar Shanu. Daidai ƙofar gidan da za ta shiga ta tsayar da mai taxi ɗin, ta ciro kuɗin shi ₦100 ta bashi. Ta ɗauki jakarta. Ƙofar ta tsaya tana kalla, rabonta da gidan tun ranar da aka sa ta a lalle a aurenta, sai yau kuma da ta zo. Kuma zuwan ba na wuni ba, zama na gabaki ɗaya. Hawayen da ta share ta sa kafarta a gidan da ya kasance matsakaici tare da yin sallama. Yar dattijuwar da ke zaune kan kujera ce ta amsa mata sallama. Tana sanin da zuwa Salma, ina Aliyu? Kuka ta fashe da shi ta zauna dirshan a ƙasa. Mama, Alhaji ya sake ni kuma ya ce idan na samu miji ne aure. Dattijuwar ce ta girgiza kai ta ce, ba komai Salma, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Ɗauki jakarki ki shiga da ita ciki. Hakan kuwa kai ta ɗauki jakarta ta shiga da ita cikin ɗakin wanda rabanta da shi shekara 12. Karfe 8 na daren wannan rana ta Alhamis, Aliyu ne kwance akan kafafuwan Ummi yana wasa da ɗan Superman ɗin roba ɗin shi. Antina na ce ta shigo ɗakin ta zauna kusa da Ummi. Ummi, Abi yana kira. Ummi ce ta tayi ta duba Aliyu duba irin na soyayya. Aliyu, ka jira ni yanzu zan dawo, ban ce kai faɗa da kowa ba, ka ji ko? Kai ya girgiza ya ci gaba da magana da Superman ɗin shi kamar yadda yake tun ɗazun. Ummi ce ta fita daga ɗakin yayin da ya rage daga antina na sai shi. Kallon shi ce tun daga sama har ƙasa. Sannan ta riƙe mashi hannu tana, kai don ubanka waye ya sa ka shigo min ɗakin nan? Ta saka mishi hannun ta kama mishi kunne ta riƙe sosai. Shiru yayi ya sha jinin jikin saboda tsabar tsoron Nana da yake ji. Kana ji na kai shiru, ka san cewa bana son ina magana ana ƙyale ni ko? Cike da rawan murya ya ce, Anti Nana, mene miki dan Allah? Yanzu fa zaune nake abina, ban yi miki komai ba. Tasu kake ji na saukan mari a fuskar shi, wanda hakan ya sanadiyar sakin abun wasan nashi. Ya ƙwalla wata ƙara saboda zafin da ya ji na marin. Na ubanka ka sake ka faɗa Ummi sai na maka wanda ya fi wannan. Shekar kuka ya hauyi saboda antina ta hana shi kukan. Da gudu ya ƙuryar ɗakin kan gadonta ya ci gaba da kukan shi. Yana kukan ne kuma yana, mami kina ina, ki zo please. Haka ya dinga sumbatun sa har bacci ya awon gaba da shi. Alhaji Shiraihu mutum ne mai arziki, yana ɗan shekara 25 ya aure. Ya auri Hajja, shekarunsu 7 a tare, amma Allah bai ba ta haihuwa ba. Bayan waɗannan shekaru ta haifi ‘yarta ta farko mai suna Jamila. Bata jima ba Allah ya mata rasuwa, haka ta dinga haihuwa har sau huɗu. Tana jero 'ya'ya mata suna rasuwa. Tukunna Allah ya bata Nana. Bayan ta haifi Nana sai da ta shekara 5 bata ƙara haihuwa ba. Alhaji ya auri Hajiya Salma ta haifi Aliyu, bayan shekaru 2 ita kuma ta haifi Nafisa. Mami kuma ainihin sunanta Salma ne, ita ce mata Alhaji. Da baban Aliyu, ita ce kuma mata ga baban Aliyu ta biyu. Yana son ta sosai kasancewar ita ce ya aura bayan ya auri maman Nana. Aliyu ne kaɗai ɗanta a duniya. Hajiya Salma wata ce mai addini da son ibada. Ba ta da matsala a rayuwarta ko kaɗan. Ummi ainihin sunanta Rabi'atu Usman, wadda aka fi sani da Hajja, ita ce matar Alhaji Shiraihu ta farko. Tana da yara biyu tare da shi, Nana Asma'u da kuma Nafisa.
Nafisa tana gurin ƙanwar mamanta mai suna Zaliya. A can take karatu kimanin shekaru 8 kenan. Ummi ta kasance mace mai kamar maza, kasancewarta uwar gida ga Alhaji Shiraihu. Ta tsaya tsayin daka gurin ganin ta yi haƙuri da komai wanda ya biyo baya, duk da ba ita ta haifi Aliyu ba, tana matuƙar son shi. Da gaskiya ko kusa ba ta ɗaukan shi da ɗan kishiyarta, ta ɗauke shi tamkar ɗanta da ta haifa. Nana Asma'u Shiraihu Isa, wannan shine sunanta, kimanin shekarunta 18 a duniya. Idan akwai wanda ta tsana a gidan, to bai wuce Aliyu ba. Sanadiyar wannan ƙiyayya ko ita ce tana ganin mahaifinsa Alhaji Shiraihu ya nuna musu bambanci a tsakaninsu saboda shi ɗan shi ne namiji. A yanda take gani, Nana fara ce mai ɗan matsakaicin jiki da manya-manyan idanuwanta masu kama da na mage. Masha Allah, Nana akwai kyawun fuska amma babu kyawun hali. Tana SS3 a matakin karatunta na yanzu. Washe garin ranar ta kama Juma'a, bayan Ummi ta shirya Aliyu ta haɗa mishi kayan shi a lunch box ɗin shi. Aliyu, to sai ka dawo. Bye Ummi, sai na dawo. Murmushi Ummi ta yi ta ɗaga mishi hannu. Da gudu ya ruga ya shiga cikin mota, Nana ce a gidan baya. Shi kuma ya buɗe gidan gaba ya shiga. Cike da murmushi ya gaida direban da ke kai su makaranta mai suna Musa. Harara Nana ta aika mishi, kai da Allah malam, ka ja mu ka kai mu makaranta, ka tsaya kana yi wa mutane wani surutun banza. Me ya faɗa kawai ya ja mota. Aka buɗe mishi gate suka bar gidan zuwa makarantarsu da ke nesa da gidan sosai. Suna isa ya fakin suka fita, suka karasa kowanne ɓangaren shi. Kasancewar makarantarsu firamare ce da sakandare, kuma makarantarsu ɗaya. Hajiya Salma ce zaune a ɗaki bayan ta haɗa karin kumallo ta ci, ta zauna ga ta ga mama. Ta yi shiru tana tunanin duniya. Mama ce ta kalle ta ta ce, Salma, don Allah ki daina tunanin nan. Kada ki sa wa kanki hawan jini. Juyawa ce ta dubi mama. Mama, bana tunanin komai a raina face ɗana Aliyu. Aliyu yana bani tausayi sosai saboda shi kaɗai na haifa. Duk da na san Hajiya za ta kula min da shi, amma ina tsoron Nana. Saboda Nana ba ta da kirki, ba ta son yaron nan. Kuma ban san dalilin ta na haka ba. Mama ce ta dafa kafaɗar ta ce, Salma, ki yi haƙuri. Ki ci gaba da mishi addu'a, Allah yana amsa addu'a iyaye, musamman mata uwa zuwa ga 'ya'yanta. To mama, ta faɗa jiki a sanyaye. Ƙarfe 1 aka tashi su Aliyu daga makaranta, jakarsa ya ɗauka tare da abokin shi mai suna Shafi'u. Suka kama hanyar fita daga makarantar, kasancewar ko sun tashi daga makaranta sai ya jira an tashi suna na sai a zuwa ɗauke su. Shafi'u ne babban abokin Aliyu a makarantar, ko da yaushe tare kake ganin su. Abin da ya ƙara abotarsa armashi shine shi ma Shafi'u ya yi shi ajinsu ɗaya da Nana, kuma ƙawarta ce sosai. Wasan su suke yi sosai kafin suna nan su fito. Wasan yar ɓuya suke yi, amma yana ganin Nana ya nutsu ya ɗauko jakar shi ya ɗaura a bayan shi. Tashi ka wuce. Sumi sumi ya tashi ya wuce shi da Shafi'u, yayin da Nana ta zauna ita da ƙawarta Siyama, yayi Shafi'u abokin Aliyu. Bayan sun zauna Siyama ta kalli Nana, haba Nana, wai me yasa kika tsani yaron nan ne dan Allah? Ɗago idanuwanta ta dubi Siyama, Siyama, ki sani cewa mahaifinmu shi ya ja komai. Tashi tsaye ce ta kalli Siyama, bari in baki labarin abin da ya sa na tsani Aliyu a cikin rayuwata. Abi ɗinmu mutum ne mai son jama'a da mutane. Gidanmu ya kasance babban gida, gidan sama ne. Ɗakunan da ke gidanmu sun yi guda 10 saboda yawan baƙi da suke ziyartar mu da kuma 'yan uwa. Lokacin da mahaifiyata ta haife ni, mahaifina ya nuna min soyayya daidai gwargwado. Yana kulawa da ni, haka Ummi da kuma mami. Bayan wasu shekaru Allah ya baiwa mami ciki ta haifi Aliyu. A lokacin mahaifina ya ɗauki son duniya ya ɗora mishi. Komai ba yayi baya laifi. Sai in nemi abu a gurin shi ya hana ni, ya ɗauka ya bashi. Ba zan manta ba, tun yana da shekara 8 yake ɗaukar suna yawon duniya. Ya ma manta da wata ya wai ita na Asma'u. Ki ji Siyama, wannan shine abin da ya sa na tsane, saboda da ba dan an haife shi ba da ban da damuwa. Nana ce ta juya ta dubi Siyama, kuma wallahi zan iya halaka Aliyu akan hakan. Siyama da ke zaune da sauri ta tayi tsaye tana dafa kafaɗinta. Nana, ki yi haƙuri, ni ban ga abun wani laifi a nan ba tunda mahaifinku komai yana yi miki shi. Shi fa namiji ne, dole ya riƙa ɗaukan shi yana fita da shi. Ajiyar zuciya ta ce, Siyama kenan, kada ki manta a cikin Alkur'ani mai girma Allah yana cewa Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku yi adalci a tsakanin 'ya'yayenku. Allah bai bambanta 'ya'ya maza da 'ya'ya mata ba, dukkaninmu 'ya'yan shi ne. Siyama ce za ta buɗe baki ta magana daidai lokacin ne zuwa ɗaukan su ya zo, hakan ya sa Siyama ta yi shiru. Aliyu yana hango shi da gudu ya ƙarasa yana, "Anti, ya zo." "Je ka, ga nan zuwa," ta faɗa tare da watsa mai harara. Jiki a sanye ya ƙarasa cikin motar, ya buɗe gaba ya shiga. Yana cewa, "Sannu da zuwa." Ya ce, "Yauwa, an tashi?" "Eh, an tashi, kuma ka san next week za mu fara exam ɗinmu ta ƙarshe. Kaga daga ita sai mu tafi sakandare." Murmushi ya ce, "Allah ya ba da sa'a." Nana ce ta murmushin mugunta. "Yau ina faɗa miki ba zai kwana a duniya ba. Ba dai shi uban shan askirim ba ne? To zai ga yau zai sha askirim ɗin ajalinsa. Kada ki kashe wayarki, zan kira ki in faɗa miki cewa Aliyu ya mutu." Ta kyalkyale da dariya ta kama hanya zuwa mota. Yayin da Siyama ta girgiza kai cike da tsoro take kiran sunanta. Nana na jin kiran da take mata ta banza da ita, haka ta shiga mota ta maida murfin motar ta rufe. Direban nasu ya ja mota domin su ƙarasa gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.